To masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, sannan ku da jimirin kasancewa da mu. Asma'un taku ce dai Universal Baby Nice, gida gida, mama lungu, mama sako, jakadiya alkhairi. Gani nan daga unguwar Bacirawa, daga Kurna, daga Gezawa, daga Mundadu, daga Kabuwaya, daga Rigafada, Asma'un Tukuntawa, Asma'un Maidile, Asma'un Sabuwar Gandu, Asma'un Beci, Asma'un Cabano. To gani Allah ya kani nan Sharaɗa tare da bazawara mai tuwon dare. Mai tuwon amarci zan ce ko menene, bazawara mai ƙalubale ka a wannan ƙalubale. To Allah dai ya samu dace. Ma sauraro, a karo na shida in ban manta ba ko kuma mun tsaya ne a inda muka ji an yi saki na farko, wanda kuma kika tattara kayanki da komai da komai kika yi ƙoƙarin ficewa, saboda ya taba gaya miki cewa duk randa kuka rabu to sai miki ya sassaɓa miki kamannin yadda wani ma ba zai ganki ba ma ya ce yana so, barantana ya taya. To wai daga nan me ci gaba da faruwa?
To masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Kaddara ko Ganganci kashi na shida.
Haka.
To abin da ya ci gaba da faruwa lokacin, sai na fito a wannan lokacin, sai na tadda shi da wannan abokin. Eh, in tafi gayya tsiya har na idi.
Haka ya ce?
Eh, ai shi har abada. Na ce to shikenan, na ce inda ni na cuce ka Allah ya saka maka, in kuma kai ka cuce ni, na ce Allah ya bi min hakkina. Kawai na tafi na bar shi a nan. Ai shi har abada ma ba zai wannan dina ba, shi ba zai ƙara ma bibiya ta ba. Na tsallaka na yi tafiya ta washe gari. Kwana na ɗaya a gidan, to sai aka ce min je in ɗebe kayana daga gidan gaba ɗaya.
To.
Sai na je na ɗebe gabaki ɗaya komai da komai na daga gidan. Yana ta ƙofar gidansu lokacin a mota ya gan mu wull mun wulla mun wannan. To tun daga lokacin sai kuma ya shiga bin irin yan unguwa haka, saboda iyayensa sun riga, kin ga tun a farko na gaya miki, sun riga sun ce sun cire hannunsu daga duk Daga duk wani al'amari.
Sun cire wa wani wanda zai tsaya masa.
To sai kuma karama karaman yan unguwa, ya karmo wancan ta dattijo, ya karmo wancan dattijo, a zo a roƙa masa. Ni ko duk wanda ya zo a gaban kakana sai in ce sam. Kakana ma har irin in kiyaye ke min ma in daina ma girgiza kai ko in daina nuna musu ma, in girgiza kai, in girgiza hannu, in ce ni fa ba zan koma ba. Sai ya ce to kun ji dai, ita ce mai zama, ni ba zan mata dole ba. Ya ce ni ba zan mata dole ba, ita ce mai zama kuma ta ce ba za ta koma ba, yanzu ya za a yi? Sai suke ce masa yanzu kai malam wane ba za ka iya tarsasa ta ta koma? Suka ya ce babu damar da zai tarsasa ni, sakamakon ni ce nake zaune da shi, ni na san me nake shaƙa a tattare da shi, don haka shi ba zai tilasta ni ba. Ana wannan yanayin. To a haka sai je har makarantar mu, sai akwai wata irin nani haka mai kula da yara, sai ce mata wai wance dan Allah ne a makarantar ku babu inda ake sasancin aure ne? Yayi ta dai soki burutsu, yara ƙanana in ya tare su, dan Allah ku ce mata ta dawo, dan girman Allah ku ce mata ta dawo, ku ce maman wance ta dawo, dan Allah dan annabi ku ba ta haƙuri. Akwai yarinya makociyar mata ce duk surutu na maman wance, ta ce duk surutu na yau na ga wanda ya fi, ta ce da muka tsaya mun fa awa biyu yana mun surutai, dan Allah dan annabi shi in taimaka. Ta ce har kafa ta ta na ce kaga aike na aka tafiya zan yi. Ta ce na tafi na bar shi a gurin. Ta ce na ce da kin biya masa har kwana ma ƙwaya ana in dai surutu ne. Ya kira wannan.
Dama can kuma yana da surutu?
Yana da surutu dama, shi irin yana da baki sosai, don ko abu ne ya faru ma in ya kalallame da wannan bakin, to sai aka kamar ni ce mai laifin.
Shi ne mai gaskiya.
Eh, to a lokacin da duk abin duniya ya ishe shi a can unguwar ma sai a ce ai an gan shi da yagaggen kaya yake yawo, kamar ya fara zama kamar tabararren mahaukaci dai.
To.
Ba wannan sai ki gan shi dukun dukun da kayansa, in kwa ya ganni da gudu sai ki ga ya shige gidansu kamar ya ga me zan ce lokacin. To dama gashi na zo na yi jajir na dodar da ni, dan har lokacin har shi kanshi mamallakin makarantar mu irin a lokacin ya dinga nuna kamar irin ina irin yana Eh, yana wannan kawai dai, amma da irin dai kwana-kwana da yake dai da abin dai.
Yana ciki? Na gane, saboda kin yi ɗoɗar.
Ai.
To ai ji da kin ce kin yi jajar.
Gaskiya a lokacin.
To Jajir kamar yaya?
To irin ma'ana mana ka hankalinka ya kwanta, baka da damuwa komai.
Eh, kin murmure ke.
Na murmure, na yi kyau abuna.
Eh, na gane.
Kamar ba ni ba. To da lokacin ma makarantar tamu aka zo aka fito mana da dress code, aka ce idan zaka je, shi ma da aka mana wannan coordinator namiji, sai ce to dress code, su mata su sa irin skirt haka da farar t-shirt, sai kuma ka sa ko white hijab haka, sai ka wannan, in kuma mayafi ne Sai ka sa babba misali irin matan aure ne.
Ta. Mm. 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 Mm.
Sai su sa ɗan babba irin dai mai shara-shara dai haka.
Mm.
Sai kuma ka ɗan sa irin kamar baby hijab ɗin nan fari shi ma dai ka dai fito rasu da kai.
Mm. Irin dai da za ka yi kyau dai irin wannan dress.
Eh, to a lokacin in nai wannan kai su kansu 'yan gidan mu suka gani sai kai wannan goyon ya miki cikas.
Kika fara irin wannan dressing. A'a ba kika saka goyon kika saka kaya.
Wallahi in nai shigar na saka na goya yan nan sai a ce kai wannan yarinya ta yi miki cikas.
Mm. To da ita ko ci gaba da tafiya ba na cikin ci aje ta kike ba?
A'a, shi babban na bari a gida, kin ga lokacin ita ya goyon ta nake yi, shi babban yana gurin babansa.
Mm. Mm.
To haka dai aka ci gaba da wannan. Yana ta neman dai hanyar da zai min sagegeduwar dai wannan makaranta nan ma sai ya fara bibbi sai ke cewa ai shi yake biya wa yaransa, kuma alhalin ni lokacin da za a ɗauke ni to su a ƙa'idar sai ka sa musu yaro in kana da ɗa.
Mm. Mm.
Dan lokacin da na zo da shi a goye a bayana sai ke cewa wannan bebin naki shekararsa nawa?
Mm.
Sai nake ce masa shekararsa 2.5.
Mm.
Sai ce to zaki sa mana shi. Sai na ce ba matsala. Ya ce saboda daga naku ne za a gano in duk wanda nashi yake nan ai an san dai ba zai iya koyarwa yadda ya kamata ba. Na ce haka ne.
Mm. Na gane.
To su dabarar su kenan. To a lokacin sai na saka shi haka aka cira albashi na dubu nawa ne masa registration kusan 28 haka ne masa.
Eh. Mm.
Haka duk wannan term za a cira min kusan 17,000 tunda mu akwai ɗan discount haka na malamai.
Mm. Da ake muku.
To haka to a lokacin sai ke nuna musu ai shi ne wanda yake biya. Sai na ce to shikenan tunda
To su da kuɗin ku abin da ba cira ake ba daga kuɗin tunaninsa kenan ko in aka cira sai da yana baki?
a eh kai za a cirarwa. Eh, sai ya zo ya bani.
Mm.
Sai na ce ni ba shi yake bani ba, sai ya ce shi yake. Sai na ce to shikenan.
To ma shi ne menene da ba ya kamata yayi.
To sai na ce to shikenan ni na cire shi ma daga makarantar, amma tunda ya ce shi yake biya masa to ya ci gaba da biya. Sai suka ga yaro ya daina zuwa. Sai suka ce wa anti ya aka yi ne kaza kaza yaron ki baya? Sai na ce a'a dama ai ba ni nake biya ba, to wanda yake biya ya ci gaba da biya din. Sai suka ce a'a to tunda ke ma da kin san dai zancen wannan kawai ki ci gaba. Na ce kai, na ce ba zan iya ba gaskiya. So a lokacin sai kin ga ya zama dai an cire shi daga wannan makarantar kenan.
Mm.
Shi kenan yana ta wannan dai bibikon, yana ta bibiko, kuma shi mutum ne irin mai bita ƙarƙashin ƙasa.
Mm.
Irin mutum ne mai ta ko da tsiya ko da tsiya tsiya irin sai ya ja wannan ɗin don a lokacin ina gidan na ba abubuwan da ban gani ba, abubuwa iri iri.
Na me?
Lokacin ranar na dawo daga makaranta lokacin ana exam haka za a yi hutu.
Eh.
Na dawo da wuri sai wannan kaka ta take cewa, sai nake ce mata me za mu ɗora, ta ce ki tuwo. Ina cikin yin tuwon na tsakar gida kakana ya tafi masallaci, ita ma kakata ta shiga ɗaki ta yi sallah.
Mm.
Ha'a kawai sai na ji abu fa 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 a kaina, sai na ɗaga kai kawai sai na ga tsuntsuwa fara da zobe a ƙafarta.
To.
Sai na ce a'udhu bi kalimatillahi tammati. Dama da ƴata akan cinya ta zanin goyonta sai na ɗauka irin haka sai na ɗan kaɗe, sai abin sai ta tashi sai ta yi can sai ta ƙara dawowa za ta hau min kaina. Na ce subhanallahi, na ce to ni wannan menene?
Mm.
Da kafin dai kakan na ya dawo dai na samu na kaɗe abin ya tafi. Sai ke cewa me yasa, sai nake gaya masa abin da ya faru, sai ke cewa me yasa wai ban kama ta ba. Na ce to in ni aka nufa da abin ai ina kamawa abin zai kama ni.
Mm.
Sai ce kuma haka ne. Ce kuma ke kin zabata? Na ce wallahi ni dai kaina da ta taho gadan gadan za ta hau.
Mm.
Ce ni ban san me wannan ba. Abubuwa iri iri haka.
To ai da kuma kin ce a nufi na ke kin taɓa ganin shi yayi wani abu a gida wanda ya shafi irin wannan sanda kuke zaman aure?
A'a, yana da irin wannan proud din na idan mutum kin ga kamar lokacin da na ce miki mijin yayar mahaifiyata ya masa wannan faɗan yake cewa wallahi shi sai ya ga bayansa.
Mm. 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 Na gane irin wa'annan abubuwan faɗan zantuttuka.
Eh, yana da wannan furcin, eh yana da irin wannan furcin, kuma a aikace ma yana nuna irin wannan abubuwan, saboda shi wannan abokin nashi da na ce miki sun samu matsala lokacin da ya zo sasanta mu da shi.
Mm. Mm. Mm.
Akwai ran da aka ɗauke masa wayarsa, wayarsa mai tsada ce gaskiya a inda yake aiki. Kawai yana gaya masa cewa zo mu tafi wani ga zo mu tafi gari kaza.
Mm. Na ga shi mijin naki dattijo.
Zo mu tafi kawai goya shi a bayan mashin, zo mu tafi wancan ɗin aka goya, ya goya shi baban yaran na a mashin kawai.
Mm.
Zo mu je raka ka gari kaza, zaka sha mamaki.
In ji mijinki.
Dole ma a da masa, dole ma a da maka da ile kuwa. Shi wancan wai aka ɗora masa ciwo har dai gaji dai da wayar dai.
To.
Aka dawo da waya. To shi ɗan shige-shige ne, ɗan kurɗe-kurɗe ne, dan ko abu ne ya haɗa mu da shi irin na hakan ko kuma aka haka in yi yaji in tafi ko kuma ya sake ni, to ya dinga kuma bi ta ƙarƙashin wannan kenan ta lallai lallai shi sai ya wannan.
Mm.
Ya dinga wa'annan abubuwan nashi dai. Daga ƙarshe dai Allah ya nufa dai zan koma. To ta inda muka samu matsala ne kuma da 'yan gidanmu kenan. A lokacin sun nuna min ƙauna sosai, dan da na baro gidansa daidai da kayan da na baro gidansa da su.
Mm. Mm.
Saboda gaskiya dangin mahaifiyata Allah daidai gwargwado Allah ya rufa musu asiri gaskiya.
Mm.
To suka daidai da kayan mata suka in bayar da shi.
Kayan gidansa.
Sakamakon kartsi yadda na ebo a can ta zo ta shafi nan gidan.
To.
To wallahi wata makociya tana ta zuwa shegari tana ta kuka, tana ashe wance kaza kaza kaza, irin dai haka. Kin tafi, ni yanzu ya zan yi, irin dai mun saba da juna kaza.
Mm.
Kanwa babu mahaifiyata take cewa wannan wace ce? Sai na ce makociya ta ce. Sai ta ce to duk kayan nan in dai tana so tattara ki bata su na sakawa.
Mm.
Sai na tattara sai na bata su. Da na bata su, to haka sai aka dinga wannan, wannan ya kawo min, wannan ya kawo min da sabulun wanka.
Mm.
Kasuwa ta kanas aka je irin inda ake haɗa haɗin sabulan nan, wala aka kama nan da nan na goge kamar ba ni ba.
Mm. Mm.
To su kuma wannan gatan da suka nuna musu suke ganin ai bai kamata a ce da na kyan nan. Har wani sa'in za mu je unguwa ma a motar wani daga cikin yan uwana sai ki ji ana ke yanzu in ya ganki a hanya ma ai sai dai ya ji tsoron ki, wallahi ba dai kaza ba.
Mm. Eh, irin abin.
Eh, irin abin nan.
Mm.
To irin su suna ta bani wannan ƙwarin gwiwa akan kar in sake in koma masa. To da ke dai kana taka ne, Allah kuma na tasa.
Gaskiya kuma ka aure ai shi gaskiya wani lokacin baka mai haka.
To na rasa ni da yadda zan yi a lokacin yana ta zuwa gashi ni dai in kuma kamar kuɗi ya aiko min da shi, in dai zan karɓi kuɗi na sai na ji jikina ya nemi wani irin abu, kamar irin abu yana ana sassoka min ƙayoyi a cikin jikina.
Mm. To.
Ko misali a ce za a yi wa 'ya'yansa wani abun, wannan za a yi wa 'yarsa, tunda namijin ma wani sa'in yana kawo shi.
Mm.
Kamar haka kayan wanki sun ɗan taru, ko kuma in ce ya ba da abin da za a sai mata abin da za ta ci.
Mm.
Misali to tunda lokacin koman yake nema, to sai ki ga yayi yunƙura ya ba da wannan.
Mm. Ya yi abubuwa.
Eh, ya ba da wannan kuɗin. To in dai za a kawo wannan kuɗin in karɓa, to fa sai na ji abu irin dai ya mamama jikina, bana jin daɗin sa. Haka dai in na ga yaƙan nan babu za su ce ki dinga addu'a, su bani addu'o'i, su ce ki dinga kaza, kina cewa ki dinga sura kaza, addu'a kaza, addu'a kaza dai su babbani.
Mm.
To a lokacin da sai Allah ya rufa za a koma wannan aure. To shi mahaifin mahaifiyata shi ya jagoranci mai da wannan aure. To sakamakon shi baya son wannan ƴan uwan mahaifiyata su ga laifinsa na cewar shi ya bani goyon baya akan in koma, sai ya nuna musu shi bai ma san da wannan zance ba, amma kuma akwai shaidu manya waɗanda su ya turo su suka mai da wannan aure.
Mm. To.
To shi sai ya nuna wa rago ƴaƴansa shi kawai yana zaune a gida, sai ya ganni kawai ina haɗa kaya na zan koma. To kuma sakamakon Anta Asma'u ai ba ni ya kamata in an mai da auren ma in dinga kiran waya ina hina hello an mai da aure na, ai kin ga bai tsari ba. Misali ai Anta Asma'u ai kin ga bai tsari ba a ce ina kiran wani ina hello an mai da aure na, hello an to kin gani ai daga bakin sai kamata a ji.
Gaskiya. Mm.
To duk bai yi wannan ba sai ya nuna musu kawai kaza. To su kuma duk sai suka juya mun baya.
Gaskiya dole jikinsu zai iya.
Suka ce to tunda miji na zaɓa a madadin su, to in je duniya ta koyar da ni darasi. To fa shi ne Anta Asma'u abubuwa nan ma bayan mun koma ɗin abu ya ƙi wannan raban dai ragowa dai ƴaƴan dai ba zai su ƙare ba dai.
Mm.
To ina komawa wallahi na samu cikin wata ƴa mace.
Mm.
To sakamakon cikin nan ita kuma wannan ƴar sai ta zo tana kashin haƙori haka, to kuma ga ciki a jikina ina shayar da ita lokacin.
Mm. Mm.
Sai irin ta yayi kamar cikin ya ɗan taɓa ta, kuma ga kashin haƙori ya zo ya haɗe mata.
Mu fa mun ji likitoci sun ce fa ba ruwan ciki da wannan abun, kawai kuka san me kuke ɗirka ƴaƴanku.
To wallahi dai.
Haka muka ji wasu likitoci suke faɗe ku ce yaro ya sha ciki. Suka ce da shan ciki yake ai da tuni ya shanye cikin. Wani sai wata nawa yana shi ai ya shanye ciki. Wani ga kika ɗan duba zancen sai kiga kamar hakan ne.
Haka ne.
Yawa.
To sai ta dinga rashin lafiya na aka zo aka ba mu gado a asibiti.
Mm.
A lokacin ma ba shi da kuɗi, yayarsa ya kirawo ta zo asibitin ta wannan ta bibbiya dai kuɗin gado da sauran abubuwa.
Mm.
To bayan nan to ba ta cin abincin, aka zo auna wannan irin wannan weight, eh, sai a ce ba ta da wannan, ba nauyin ta bai kai ba, ba za a sallame mu ba.
Nauyinta. Mm.
To shi kuma in zai zo hannu rabbana yake tahowa Anta Asma'u.
Haka nan ƙamas.
In na ce masa ana fasa siyan abu fa yanzu bayan ka tafi za a iya cewa za a siya wani maganin ko kuma za a siya allura kaza, sai ya ɗauko 200.
200.
Wallahi 200, sai ce wai ga 200. Sai ni dai in yi jigurin wani abun aka rubuta ina ji ina kallo, ni ce ni bazan siya ba. To bani da kuɗin.
Mm. Mm.
Dole haka zan haƙura. Wata rana ya zo Anta Asma'u sai ya tara an saka mata irin roban na sakamakon nauyin nata baya kaiwa, sai aka ce za a bata irin wannan kunun da ake bawa irin wa'anda eh wa'anda kamar yunwa ta fara taɓa su.
Mm. Wanda ake zira. Ta kamar na tamuwan.
Eh, sai aka zira mata robar.
Mm.
Ai yana shigowa kin ga gadaje kusan 10 a cikin gurin nan. Kaza kaza ni za a sa wa ƴa, kin san Allah inda aka kashe min ƴan nan to a bakin aurenki.
To.
Ki tafi in dai yarinyar nan ta mutu ki tafi na sake ki har abada. Ni dai in gaya miki ga kunyar wa'annan mataye da suke zagaye da gado.
Mm. Yo Allah.
Allah ma ya sa da naje asibitin ni ba ni ba ruwana da wannan wani giringidi shi. Kin san a asibiti wasu kama a gidan biki.
Eh.
Ai ta rawar kai ana wannan.
Na gane ke biki wannan.
Ni wallahi ni ba ruwa na, ni larura ƴata ita ta dame ni.
Biki wannan. Inna lillahi.
Ga kuma makotan mu dai irin kusa da gadajen mu za ki ga dan wannan ya mutu dan wato, duk sai jikinka yayi sanyi, kai ma kana tsakanin kila wakala, ko dan zai rayu ko dan zai mutu, Allah masani. To duk dai irin wannan sai ke sanya min da jikina.
Ya zo ya tijaran nan a gabansu.
Ya zo ya tijara, na ci kuka, na ci kuka, dama babu waya lokacin a hannuna. Sai makociyar gado na dama waya ta nake karɓa, sai in kira irin haka ko yayarsa za ta kira ni da safe ta yi min ya jiki.
In dai mata ne ai sun san in dai irin abubuwan nan ne na maza sun tashi, kowace mace ai ta san irin ba za a maka daɗi.
Wallahi sai ranar sai ga yayarsa nan ta zo da kishiyoyinta guda biyu, sun zo su yi min dubi yar. Wallahi suna zuwa suka same ni a nan durƙushin ina ta kuka. Ta ce wance menene? Sai ta kusa da gadon na take cewa wallahi baban yarinyar nan ne ya zo yanzu yanzu ne mata ɗiba albarka. Ta ce inna lillahi, wai in aka kashe masa ya a bakin ta ba ita ma ranta ya harzuka. Ta ce in bai sake ta ba ya ci kaza kazansa, in ya sake ki ni zan miki hanya ki bar garin nan, ya daina ganin ki ma bare ya sa rai da ke kaza kaza. Ita ma dai ranta ya ɓaci, ta ringa dai babbani baki dai har dai na haƙura dai na yi shiru. To abinci fa sai dai fa ita tun daga unguwa fara take sai sanda aka kawo min sannan zan ci.
Inna lillahi.
In karin safe ne ma sai dai in yi duru duru, in babu, in ba ni da ko 200 ce a hannuna, sai dai in yi duru duru ina kallon kowa yana cin abinci har sai da ranan nan an kawo min, kuma ga wani cikin a jikina, ga ai da nake wannan da nake kula da ita.
Ka.
Yaya za mu yi?
Ba abinci wani sa'in ma sai kwana biyu ma shi bai zo ba. In aka inda ci wai me yasa ko ka zo ma ka ga yar ma aika wannan, to shi kuɗin motar ma ba shi da shi. Wani sa'in ma fa wai sai ce wai in turo masa da kuɗin mota zai zo.
Zai a sai ka ce ya sha zaman sa wallahi.
Sai in ce to shikenan, in ce in ni zan turo, in sai in ce to ka zauna a nan kai ta jira na har in wannan kayan sawa.
Ba sai ka zo ba.
An ta Asma aka kwantar da ba yadda ban yi bai kawo min kayan sawa, ya ki kawo min. A sakamakon wannan zirga-zirgar ne kaɗai a asibiti, sakamakon wannan haushi na da yan gidan mu suke ji, har aka kwantar da wannan ya ba wanda ya zo min asibiti dubiya.
Ha.
Babu wanda ya zo daga gidanmu tsakani har ga Allah. To kin ga duk wannan kujiba kujiba asibitin, ni zan sau hau bene, ni zan sauko, je ki siyo wannan, je ki karɓo wannan, in ruwa zaka ebo ka je ka ebo, kici kici ga ciki. To ranar kawai na hau kan gadon ina dan wai dan huta, kawai sai na ji abu na bi na, nace subhanallahi, to wannan wani irin abu ne, abu dai ya ki karewa.
To.
Sai na ce wa makociyar gado na, nace dan Allah da me wannan ke zuba a ta ƙasan gado? Ta ce ta ce subhanallahi maman wance, ai jini ne. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jini. To.
Nace jini kuma? Ta ce i wallahi in ga miki sai jini, na ɗauka ma ni cikin ya fita.
Mm.
To ashe bai fita ba. Nan da nan da ke yayi tasa da kakan ita yarinyar tawa sun zo kenan sun tafi ba daɗewa.
Mm.
Na sallar la'asar sai na ce bari in ɗan kishin gidan huta. To kawai sai wannan al'amari, tana zaune aka kira ta lokacin, ta ce bata san, kawai sai ta ji jikinta yana wannan. Ta ce je kuma subhanallah, yanzu yanzu nan fa muka tafi muka batta a asibitin. Sai aka ce to dai jini kaza kaza.
Mm.
Dan gani nan ma dai. Sai ta ce amma dai kalau nake. Sai aka ce eh kalau nake, amma dai gaskiya ga jini yana ta zuba. Nan da nan ta yi wa kannanta waya, ta ce su taho asibitin. Ita gaba ɗaya ma sai bifin ta ma yayi hai sakamakon ta ji tashin hankali.
Mm.
Suka zazzo sai su suka kawo min kaya na caccanza haka, suka kawo min da su abubuwan da ya amfani dai da aka kawo min dai na amfani da shi a da.
Mm.
To sai aka saukar da ni ƙasan asibitin, akwai ɓangaren da ake karɓa haihuwa. Sai na muka je, suka ce su gaskiya gurinsu na kuɗi ne, na kuɗi ne, don haka in babu ma kuɗi kawai in tafi inda nake awo.
Mm.
To daga can unguwar da yayi ta take, ta ce a taho nan ɗin a kai ni wannan asibitin na unguwar da take.
To wa aka bawa ƴar da ake jinya?
Akwai yayyansa a gurin.
Mm.
Sai aka ce a bawa guda ɗaya, sai ɗaya ta raka ne ita kuma. Akwai kuma wata ƙanwarsa ita ma duk dai suna zaune. To fa shine muka tafi. Da muka je can ɗin sai suka ce su dare yayi, yanzu babu inda ake scanning, bari a yi scanning a gani ko ya fita ko bai fita ba. To a lokacin da sai aka wuce da ni still wani asibitin a cikin gari. Da muka wuce asibiti sai aka babban dai magunguna haka dai aka min allura na tsaida shi jini.
Mm.
To sai muka da asibiti, amma dai in samu zuwa gobe in yi scanning in kawo.
Mm.
To gobe nan kuma da an riga an fara shiga hidimar sallah babba lokacin.
Mm.
To kowa kin ga hankalinsa yana ga abin da yake wannan. To a lokacin ya yasa wallahi baki ga ƙoƙarin da ta yi min ba tsakani har ga Allah, farfesu haka na kayan ciki za ta dan yi, za a aiko min da shi saboda dai wai ka dan maida abin da ka wannan.
Mm. Mm.
To a lokacin gaskiya da kuma aka shiga hidimar sallah, to sai dai kuma in abinci za a kawo lokacin sai yamma ko dare za a kawo shi, da aka fara shiga hidindimin sallah. To ban wannan scan din ban yi shi ba har sai da aka sallamo mu daga asibiti. Ran da aka sallamo mu ranar aka ce sai an je an biya wani kuɗi. Kin san Anta Asma'u, Sai lallaba muka ba asibitin nan.
Kuka gudu.
Bai biya ba.
Guduwa kuka irin yadda ake gudu.
Wallahi To aka gudu mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi bai biya ba. Kuma kin ga ko da wani abin ne ya biyo baya ba za a wannan to ga kati dai an ba mu na asibitin ga waye.
Kai. Ba ku isa ku ji ba. Aka ce ku je ku biya kuɗi kuka shaci guri.
Sim sim sim, in gaya miki sai ya wannan sai ya har yau ba na tunanin ya bayar.
Kuka fice kuka gudu. Har yau ba ku ba da kuɗin ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shikenan.
Tab, ashe dai hakan da ake faɗi an ce ana guduwa ashe da gaske.
A'a, ana guduwa dan sim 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 ya ce a in sauko.
A hankali.
Eh, ni na a'a, ni a yadda nuna mun in sauka ƙasa in jira shi yanzu zai sauko.
La ilaha illallah. Mm. Ok, na gane.
Da na sauka sai kuma can shi ma sai na ga ya biyo baya kawai, sai muka wannan ya maza ya tara da sau sai muka tafi.
La ilaha illallah.
Shikenan.
Sai ce miki ba a biya.
Amma dai a jikina na ji bai biya wannan kuɗin ba. Bai biya ba wallahi. Dan inda ya biya ai da zai zo da wannan receipt ɗin a hannunsa.
Mm.
To shi bai biya ba.
Bai biya ba dai kun gudu dai.
To muna sai ya ce mu sauka a gidansu, muka sauka a gidansu.
Ha! Kyauta.
Muna zuwa maimakon wai irin aka tarbe ka wannan kawai sai mahaifinsa shi kuma sai kama masifa. Wannan wace iriya haihuwa ce? Haihuwa ɓurin ɓurin sai ka ce ɓera kaza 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 in ji baba eh abu ya ranar dai ne dai abin ya ɗaure min kai.
In ji babansa kuma abu ya canja subhanallah.
Na ce kai da larurar yar tawa da na je na yi jinyata asibiti zan ji ko kuma ana nima da tashin hankalin da nake fuskanta a asibitin, duk da a gida ban huta ba, asibitin ma na zo ban huta din ba.
Mm.
Da wanne zan ji? Shi ma gashi nan yanzu yana min wani shi ba haka ya raini ƴaƴansa ba, shi ƴaƴansa sai wannan ya samu ya sha nono ya ƙoshi sannan ake haifo wani.
Ta, mu kuma lokaci ya haife mu.
Shikenan.
Masu sauraro kan lokaci haka da mu a dakace mu a shiri na gaba.